الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Muna nan a cikin suratul munafiqun, wanda jiya mun kwana aya ta 8 a wannan sura ta suratul munafiqun, wanda ita ce sura ta 63 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. A jiya mun kwana akan aya ta 8, yau za mu tashi aya ta 9 a cikin yarda Allah da taimakon shi subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku mu'minai, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku yadda dukiyoyinku da ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikirin lahi, ga barin zikirin Allah. Kar ku yadda neman tara kuɗi da kulawa da ƴaƴa su shagaltar da ku daga barin kulawa da sallola. Nan an zikirillah, zikirillah ana nuna as-salawatul khams, sallolan farilla ɗin nan guda biyar. Kar ku yadda wajen neman kuɗi ko neman kyautata ma iyali, ‘ya'ya da sauransu su shagaltar da ku ga barin kulawa da salula. Yin haka sabon Allah ne kuma butulce ma Allah subhanahu wata'ala ne. Shi yasa magabatan farko na ƙwarai na gaskiya, as-salafu salih, sun kasance idan mutum yana kasuwanci a shagon shi ko a rumfar shi, wani ya zo ya yi ciniki, ya ce nawa wannan abu, ya ce naira kaza misali, nawa ne sauƙin shi? Kaza sauƙin shi. A sai mun kaza ce, a in dai kana sai kaza to na sayi. Ciniki ya faɗi, ya kirgo kuɗi naira dubu kaza da suka kai ƙarshen ciniki ya bashi, ya miƙa mashi kuɗin.
Ya miƙo hannu a shi kuɗin, sai ya ji kiran sallah, ya ji Allahu akbar, Allahu akbar, an kira sallah, to zai ja hannun shi. Shi wannan ɗan kasuwan da ya miƙa hannu a shi kuɗin ba zai asa ba, zai ja hannun shi. Shi ma wanda ya miƙa kuɗin zai fasa miƙa ne, ya ja hannun shi baya, zai mai da kuɗin a cikin kwagirin shi ko a cikin aljihun shi, sai an je an yi sallah an dawo. Ba za a da a ci gaba da wannan ciniki ba. Ciniki ya bani wa illa ya miƙa mishi kuɗi ya amsa, ya ƙirga ya ga sun cika, ya miƙa mishi abin kuɗi ba za su yi wannan ba, tunda sun ji kiran sallah, sun ji hayya ala sala, a yi maza a yi gaggawa zuwa ga sallah, to sun ƙara da kuɗi kenan. Haka a salafu salih suke. Magini, magidanci yana lason gidan shi, mai mulmula mishi ƙungu ake cewa ko irin laka mai ƙungu, ya mulmula mishi ƙungu, shi yana can saman tsari, saman mai shi shigifar shi, ya mulmula ƙungu ya jefa mai, ya tafe, ya yi ƙura ya yaɓa gaban ko sai ya ji kiran sallah, ba zai yaɓa wannan ƙungun ba, sake shi zai yi, ya dawo cikin yan uwan shi na ƙasa cikin laka ya uwan shi, ya gangaro ya sauko saman tsari ya je zuwa wajen sallah. Shi wanda bai jefa ba ya mulmula ya yi ƙura jefa, idan ya ji an kira sallah ba zai jefa ba, yadda shi zai yi. Manoma a gona suna noma ko shirka, ya sara ƙasa ya ja ya ɗebo iri ya watsa, da ji kiran sallah ba zai watsa shi ba, ila ma ba zai albarka ba a tunanin shi, tunda ya watsa shi bayan kiran sallah ba zai watsa shi ba, zai fasa watsa shi ya bar maginin nan kare, sai ya je ya sallah ya dawo sallah. Mutum yana cin abinci, ya yanko abinci noma ya sa cikin miya ya juya, ya ɗauko ya kai baki, ya ji kiran sallah ba zai kai ta baki ba, zai yadda ta koma cikin akushi sai an yi sallah an dawo. Mutum ya dawo gona ya gaji, an ga mishi hura cikin ƙwarya, ya ɗebo da daura, ya yi ƙura ya kai baki, da ya ji kiran sallah ba zai ƙara sa ta kai ta baki ba, zai mai da ta cikin ƙwaryar da sai an yi sallah an dawo. To haka bayan Allah na ƙwarai na farko suke. Don Allah ya muke yanzu duk a ƙarƙashin la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, duk ba da tashin sana'ar da noma duk akan su ake yi, akan iyali kasu to zata ko. To Allah ya ce kar ku yarda amwalukum dukiyoyin ku wala auladukum ko ƴaƴanku tulhikum la tulhikum kasu yadda su ku yarda su shagaltar da ku an dhikrillah, gaba ne zikirin Allah ko wasa da zikirin Allah. To amma yanzu mutum bai komi, ya ji an kira sallah yana zaɗe shi yana fira a majalisa da shi da abokan shi, sai sun ga dama za a yi sallah. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yadda sira tarihin magabatan farko yake. Mutum bai da lafiya, bai iya tashi, da ya ji an kira sallah zai yunkura, ya yunkura ya tashi, aza yake daga wancan sallar da ya yi daga zaune zuwa wannan da lokacin da ya yanzu kila ya samu sauƙi zai iya tashi. Ai ba zai ce ai ɗazuwa ban iya tashi ba da tananayi. In wata sallar ta zo a kira sallah yunkura zai yi, sai ya koma ya faɗi, ya sake yunkura sai ya so uku, sannan zai tabbatar da bai iya tashi, sannan zai ce a kawo mishi abun alwala ko taimama na inda yake taimama ya sallah. To mu ya muke yanzu? Kana lafiya lau tangaran ras, an kira sallah ana zaune ana fira, hira ta yi daɗi, sai an gama aka yi sa'a sannan za a yi alwala a yi kicin kicin a je masallaci, a yi sa'a samu raka'a ɗaya. In ma ba a yi sa'a ba sai an gama sallah, an ma daɗe da ƙare sallah sannan a zo a yi sallah. To ina tsarin biyayya ga magabata na farko suke? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafi soyuwar ayyuka na ibada zuwa ga Allah ga baki ɗayan su ne yin sallah a farkon lokacinta. As-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Ya muke yanzu? To haka waɗannan bayan Allah na ƙware suke. Duk wasu ibadu na sallah yanzu a arkanul Islam, rukunan musulunci nan da muke da su guda biyar, ita kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shi da guda ake shiga musulunci. Da mutum zai shekara 1000 yana kafirci, in ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga sannan ya zama musulmi. La ilaha illallah nan taro shekara kafircin na shekara 1000, misali nake inda ya shekara 1000 yana kafirci, aya ƙwara guda ta. Azumi daga shekara sai shekara, a cikin watannin na shekara 12 a wata ɗaya muke azumi. Zakka a shekara shekara su guda ake yi. Aikin haji a rayuwa da aiki guda ɗauke farilla.
Duk wanda za a ƙara matsayin nafila ne ka ɗauke farali. Amma ita sallah saboda muhimmancin ta ba wai duk ba kullum ba, kullum ake sallah. Ai ta wuce a ce kullum ake yin ta. Da in ka ce kullum so guda kenan, a kullum ma su nawa ake? Banda nafila farillai kada kullum sai ai so biyar, kullum sai ai so biyar. Saboda muhimmancin ta sai ta zama ita ce a haqqul a'mali ila Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah waɗanda suka dawwama, mafi dawwamar su waɗanda ake koyo shi ko da sun zama kaɗan. Shi yasa sallah ta zama azamul ibadat, saboda ita adwamuha ce, ita an mahi dawwama, ba maganar kullum bace ba. A'a, kullum ma sai an yi so biyar, kullum sai an yi so biyar. Ba ka ce ai tunda kayan azhar ba sai kayan la'asar ba. Azhar ba ta wakiltar la'asar, la'asar ba ta wakiltar magriba, magriba ba ta wakiltar isha, isha ba ta wakiltar asuba. Haka azhar ɗin jiya ba za ta wakilci ta yau ba, juma'a rana ita yau ba za ta wakilci juma'ar yau ba. Kullum sai an yi sallah saboda muhimmancin ta. Kuma ganawa ne ake da Allah, wal musalli yunaji rabbahu. Babu wata ibada wanda kake ganawa da Allah kai tsaye, kai tsaye irin sallah. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah. In ka zo wajen Fatiha ka ce Allahu akbar, ka fara girmama Allah, ka ce duk abin da ba Allah ba Allah ya fi shi girma. Shine ma'anar Allahu akbar. Ma'ana duk abin da ba Allah ba ko ne da wannan abu Allah ya fi shi girma. Za ka fuskanci abin da ya fi kowa girma shine Allah, ka waɗar da komi. Wannan ɗaga hannun da kake ka ce Allahu akbar, kana nufin ka tattali duk duniya da abin da a cikin da ka watsar. Shine ma'ana Allahu akbar, duk ka watsar da komi, ka fuskanci Allah saboda muhimmancin sallah. An banci ma'ana Allahu akbar, Allah shine mafi girma min kulli shay'in, daga dukkan komai. Zaka ka watsar da komai ka fuskanci Allah, shine ma'anar sallah. In kai ni kai basmala kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce madahadi abdi, bawa na yayi ne kama Allah kirari, ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wane ne ubangijin da dukkan yabo da godiya suka tabbata gare shi? Kace arrahmanir rahim, shine mai rahama mai jin kai. Wane ne? Ƙara bayani, kace maliki yawmiddin, shine mamallakin ranar sakamako ranar alkiyama. Kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai dai muke bauta mawa, kai dai muke neman taimakon ka. Sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. To gana kake da Allah, ka ce iyyaka na'budu, kai kadai ya Allah muke bauta mawa, wa iyyaka, kai kadai, nasta'in, muke neman taimakon ka ya Allah. Kaga wannan ne babu sallar da babu ibada da take alakantar da bawa da Ubangiji kamar sallah. To amma yanzu ita ce ake samun wasu suna wasa da ita. Ita ce ake samun wasu suna wasa da ita. Manzon Allah ta sallama ya ce farko abin da za a fara binciken bawa na dukkan ayyukan shi gaba ɗaya ranar kiyama sallah ce. In aka samu ta yi kyau ko za a karɓe ta a karɓi komai na ibada. In aka samu ta tauye za a maishe ta a mai da komai ba a so. Saboda haka a bar wasa da sallah, al'amarin sallah girman ta ya isa. Al'amarin sallah ba na wasa ba ne ba. Da Allah subhanahu ta'ala zai ba manzo Allah sallah zo mana, sai da aka bar ƙasa gaba ɗaya, aka wuce saman sammai bakwai, aka je mustawan ila mustawan ma annahu basharun qabl, ya zuwa wani bagire mustawan lebur. Shi wannan mustawan din ko sama ba ta hange shi balle nan ƙasa. Ita kanta saman mustawan ya bace mata. Nan ne aka je da manzo Allah aka bashi sallah saboda muhimmancin ta. Saboda haka ƴan uwa, Allah subhanahu wataala na cewa ya ku da suka yi imani, kar ku yadda dukiyoyinku da ƴaƴanku su shagaltar da ku gaban sallola, musamman sallolan farilla. Wa man yaf'al zalika, duk wanda tara dukiya da kula da ƴaƴa ya bari ya shagaltar da shi gaban sallola musamman na farillai, humul khasirun. Duk waɗanda suka yi haka Allah ya ce su ne khasararru, su ne taɓaɓɓu, su ne khasara duniya da lahira. To Allah ta'ala ya kare mu. Wa anfiqu, sannan Allah madaukakin sarki ya ce ku ciyar fi zakati, a cikin zakka. Kaga an yi maganar sallah sai kuma aka yi maganar zakka, dama tare suke. Aqimus salata wa atu zakata. To nan ko da ba haɗe ba aka ce la tulhikum auladukum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dhikrillah shine as-salawatul khams. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu. To in sallah ta tsayu to kuma ku bayar da zakka. Aqimus salata wa atu zakata kenan.
Ku bayar da zakka, ku ciyar mimma daga wani abu da razaqnakum muka azurta ku. Ba a ce wa anfiqu ma razaqnakum ba, sai aka ce wa anfiqu mimma, ku ciyar da wani abu daga abin da muka azurta ku. Shine in zakka ce ta wajibi, ka kasa abin da ka mallaka gida 40 ka ba da kashi ɗaya, shine zakka ba. Duk abin da ka mallaka ka kasa duk a gida 40, gida 40 ka ba da kashi ɗaya, kai ka riƙe makanka 39. Yanzu misali miliyan 1, duk da bata isa zakka ba, abin da an zakkar miliyan 1 ɗan uwa naira 25,000. 25,000 shine zakkar miliyan 1, duk da bata isa ba. Misali yanzu ka ce miliyan 2, ina ga zakkar su miliyan 2 ce ina ga. To miliyan 2 50,000 ne zakkarta. Yanzu don Allah me kake tsammani sanda aka aiko ne kama naira miliyan 2 kyauta, nawa kake tunanin ka bashi tukunci? Misali ko akalla ka ce 100 ko ka bashi kashi 5 ko ba shi da kashi 5 ba, 5% kenan ko. Akalla wanda ya kawo maka miliyan 2 kyauta baka sayar da komi ba, haka kawai aka ɗauka aka baka, akalla ka bashi miliyan, ka bashi 100,000. To Allah ya baka miliyan 2 kyauta, ba wata rawa kai ma Allah ba. Allah ya ce to miliyan 2 ɗin nan ka sata 40, ka ɗauko naira 50,000 ka raba mu sauran bayan shi. To mutum ya koma kuma yana ɗan ɗega saboda girman Allah.
Malam, Allah ya malam, ranar da aka ba mutum shi yana iya buɗe baki da hannu ko kuwa a'a?
A misali da baka, ai ita zakka sai an shekara. Da za a ba mutum kuɗin da suka isa nisabi, misali yanzu da aka lissafa, ba da su faɗi ne don ban tantance ba, masu hitarwar jadwali.
2,400,000.
Miliyan 2, yawa 2,400,000 da ‘yan kai, miliyan 2 da dubu ɗari, kusan miliyan 2 da rabi, kusan miliyan 2 da rabi. To yanzu da za a baka kyautar miliyan 3 yau a cikin wannan wata na Ramadan, to in ka ci gaba da juya ta sai baɗi irin wannan wata na Ramadan, irin sannan ta cika shekara ɗaya, sannan za a kasa ta 40 ka ba da kashi ɗaya. Don shi ne sharuɗ, dama sharuɗ ta uku ne: haulan kamilan, milkan kamilan, nisaban kamilan. Dole ta shekara guda cif, kuma ta kai nisabi cikakke cif, sannan kuma ta zan mallaka kanka kai ɗai, milkan kamilan kenan. Ina fatan an fahimta. Milkan kamilan kenan. To kaga in aka baka miliyan 3 yanzu, ka tunda abun da an nisabi yanzu miliyan 2,400,000 da yan kai, to sai sun shekara sannan za ka fidda zakka su kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. To wani abu a nan shi ne, misali mutum yana da miliyan 3, su ne yake zakkar su duk shekara, yana zakkar naira miliyan 3 duk shekara, miliyan 3 yake ba da zakkar su. To yana ba da zakka a cikin Ramadan, ga mun shigo Sha'aban, saura wata nawa? Wata ɗaya rage ne. Miliyan 3 nan suna nan, ba su ƙaru ba, ba su ragu daga miliyan 3 ba. To a ƙarshen Sha'aban kafin shiga Ramadan sai wani ciniki ya samu sa'a, sai ci ribar miliyan 7 a cikin sati ɗaya. A sati ɗaya cikin misali yana yawa ko bai yiwa, sai ci ribar miliyan 7 suka zama nawa a ƙarshen Sha'aban? Shi kenan sai ya wayi gari cikin me ba sun shekara ba, to zakar miliyan 10 zai fitar. Don a fahimci wannan, zakar miliyan 10 zai fitar, ba zai ce ai wannan miliyan 7 rana ita yau satin da ya wuce ne na ci ribar ta, ita ba ta shekara ba. Yana ma cewa ila ko wata ɗaya ba ta yi ba. A'a, shekarar riba shekarar kuɗi. An ce zakatun ribi a nisa a nisabu a nisa haulun ribi haulul asli, wato shekarar riba shekarar asalin kuɗi. Ina fata na fahimta, shekarar asalin kuɗi. Don haka tun da ka sami sun kuma miliyan 10 kamin shekara ta cika, ko da sati da ko da kwana ɗaya ne, sun zan miliyan 10 yau, gobe shekara ta cika. To ko da shekara ta cika da miliyan nawa ta cika? Kana da miliyan 10, to 40 za ka kasa ta gaba da kashi ɗaya. Don a fahimci wannan ne, za ka ba da zakar miliyan 10 ne tun da ta kai miliyan 10. Amma abin da ake nema dai ya zan kamin ka fara bayar da zakka nisabi ya cika, shine miliyan 2,400,000 kenan. To daga nan duk abin da ya ƙaru, duk abin da ya ƙaru, ko naira 100 ce da ko naira 40 ce ta ƙaru a saman nisabi, sai ka ba da naira 1.
Su kuɗi a fahimta ba su da lauƙas, dabbobi suke da lauƙas. Dabbobi misali raƙuma masu ne manyan a cikin dabbobi da ake zakka, raƙumi 5 shi ke isa zakka. Manzo Allah sallama ya ce babu zakka ƙasa ga raƙumi 5. To in ka mallaki abin da ya kai raƙumi 5 kuma ya shekara, aka ce za ka ba da ne akuya ɗaya shato, akuya ko tunkiya za ka ba da. To da ka ba da akuya ɗaya suna nan guda 5, ko da shekara ta zagayo suna guda 6 ko guda 7 ko guda 8 ko guda 9, to har yanzu akuya da za ka ba da. Kaga waɗannan guda nawa da suka ƙaru? Guda 4 suka kai 9 ba su da zakka. Su ake ce ma lauƙas. Tsakanin wannan wajibi zuwa wani wajibi na gaba da shi shine lauƙas. To kuɗi ba su da lauƙas, dabbobi a da lauƙas. Ina fatan an fahimta. Sai sun kai guda 10 sannan za ka ba da akuya 2. In suka kai guda 10, kaga 5 ta nauku kenan, ta zama 5 nawa? 5 nawa ke shiga 10? 5 biyu. Kaga sai ka ba da akuya 2 kenan. In suka kai 11 ko 12 ko 13 ko 14, to duk dai ko da shekara nawa ne biyun nan za ka ba da. Ba za ka kula da wannan ɗayan da ya ƙaru suka zan 11 ba, ko biyun da suka ƙaru suka zan 12, ko ukun da suka ƙaru suka zan 13, ko huɗu, sai sun kai 15. Har yanzu wata biyar ta yi ne ta ƙaru, 5 nawa ke shiga cikin 15? Sai ka ba da akuya uku. Wannan 11, 12, 13, 14 shi ake ce ma lauƙas, ba su da zakka. Sai sun kai 15, biyar uku kenan. In sun shekara sai ka ba da akuya uku. Har su kai nawa? 16, 17, 18, 19, 20, 19. Duk kana ba da nawa? Uku uku. Ko da shekara ta zagayo ba su kai 20 ba, uku ne za ka ba da. Wannan ɗaya ɗin ko biyu ko uku ko ɗin lauƙas ne ba su da zakka. Sai sun kai 20. In suka kai 20, biyar ta zama nawa? Biyar huɗu. Sai ka ba da. Abin da ya sa in baka da bintu makata aka ce ka ba da Ibnu labuni iyan mai shayarwa, ai kaga Ibnu labuni iya zan dan dan mai shayarwa, to yayi bintu makata girma. Don shi har an haihuwa mai ƙani ana shayar da shi nono, ita kuma bintu makata ba a haihu ba, a ga haihuwa mata. To me yasa aka ce in namiji ne ya fi girma, in mace ce wadda bata kai girman shi ba? Saboda makiyayi duk mai kiwo ya fi damuwa da mata. Don garke ta ina garke ke karuwa? Ta hanyar mata, matan dabbobi. Kana iya samun uban garke kwara guda duk ya riƙe ma garke gaba ɗaya. An fahimci ma'ana, don maza ba su haihuwa. To shi yasa in mace ce aka ce ka ba da karama bintu makali wadda ba haihuwa makali ba, amma dai ko shi ana haihuwa mata. Amma in ba ka da bintu makali din, to ka ba da Ibnu labune, dan mai shayar da nono kenan. To kaga duk da yanda miya, to abin da yasa ne wannan bayani, su kuɗi ba su da laufas. To tun da mun ji 2,400,000 da yan kai su ne misali, to ba a cewa daga 2,400,000 nan da yan kai duk abin da ya ɗori bisa sai kuma wasu 2,400,000 sun sake sai sun yi wani. A'a, duk abin da ya hau saman su to yana da zakka. Ko naira 40 ce tana da nawa? Tana naira 1, don 40 aka ce a ƙasa. In naira 80 ne tana naira 2 kenan. To su kuɗi ba su da laufas, dabbobi suke da mai lauƙas. Shi ne kaji kuka na cewa la zakata fil auqasi, babu zakka a lauƙas. To babu lauƙas a kuɗi za a kiyaye, a dabbobi ke da lauƙas ba kuɗi ba. Ina fatan an fahimta. To shi ne Allah ta'ala ya samu dace. Wa an fi ku ciyar fi zakata a cikin zakka mimma ai kaga shi Allah ce daga abin da muka azurta. Kaga an azurta ka raƙumi 25 amma ce ka ba da ɗaya. Kaga ai kaɗan ne cikin da yawa, yasa aka ce mimma, kaɗan daga cikin da yawa ɗin da muka baka. Ina fatan an fahimta. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, ku waɗanda ke da dukiya ko waɗanda ke da dabbobi ko waɗanda suka yi noma, abin da suka noma ya isa zakka, Allah subhanahu wataala ya ce ku yi ƙoƙari ku bayar da zakka tun a nan duniya, tun kuna da rayuwa. Min qabli, tun kamin an ya'tiya ahadakum al-maut, kamin mutuwa ta zo ma ɗayan. Masu kuɗi masu ikon zakka, ku ji tsoron Allah, ku fidda haƙƙin Allah na zakka ku bayar kafin mutuwa ta zo muku. Allah ke faɗin wannan magana. Min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun kamin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. In ba mutuwa ta zo ma ɗayan ku, lokacin da zai yi nadama. A lokacin zai yi nadama in mutuwa ta zo fa ya kula, a lokacin sai ce wannan fa'u sababiyya ce. Ita fa'u sababiyya tana cikin nawasiru, yasa tana sabci ya kula. Fa ya kula, in mutuwa ta zo a lokacin sai ya ce rabbi ya Ubangiji na laula akhartani Ina ma dai a ce Allah ka dan jinkirta mini, wai lokacin zai ce a dan bashi allowance ya da zakka, sannan ya ga mutuwa. To sannan ne zai ce rabbi ya Ubangiji na laula akhartani, ina ma dai a ce ya Allah zaka dan jinkirta mini, Allah dan daga mini kafa kar a karɓi rayuwar tawa a yanzu. Laula akhartani, ina ma dai zaka jinkirta mini ya Allah, ila ajalin qaribin, ya zuwa wani ajali na kusa. Allah ko wata ko sati biyu Allah dan ƙara ni, ko sati biyu Allah dan ƙara. Ina fa asaddaka Allah, idan aka ƙara mini ko sati ɗaya Allah zan ba da zakka. Fa asaddaka zan yi zakka. Bi da gami ta'i, za a shigar da ta fil asli, ta asali za a shigar da ta fi swadi a cikin swadi, ai fa ata saddaka ne, fa ata saddaka, sai a shigar da wannan taɗin cikin kafa aka ɗan jinkirta mini zan zamo cikin mutanen kirki. Ashe ya san rashin ba da zakar rashin mutunci ne, bayar da zakar shi ne mutunci. To a lokacin ne zai ce ya Allah an jinkirta mini zan ba da zakka zan zamo daga cikin mutanen kirki. Ina bi an hujja in ma hajji abba ya bai ce Allah an jinkirta mini zan yi hajji. Qala Ibn Abbasin, sai na Abdullahi dan sai na Abbas dan Abdul Muttalib Allah ya kara musu yarda ya ce a kasura adun fi zakati wal hajji illa sa'ala ar-raj'ata wa ma kasura adun fi zakati. Sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce babu lokacin da wani ɗai.
Shin tambaya ta a nan, malam, akwai addu'a da ake yi a wurin?
Eh, addu'ar da wasu ke yi sanda liman ya zauna bayan ya ƙare huɗuba ta farko, yakan zauna kame ya tashi zuwa huɗuba ta biyu. Inda abin ya samu asali shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar Juma'a akwai wata sa'a wadda Allah yake karɓa addu'a, bawa mumini ba zai dace da wannan sa'a ba face duk abin da ya roki Allah, Allah ya bashi. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sharhi Sahih Bukhari a ƙarƙashin wannan hadisi ya kawo lokutan da malamai suka yi magana kusan lokuta 40 daban-daban. To daga cikin wannan lokutan wasu malamai sun ce tsakanin huɗuba ta ɗaya ne da ta biyu. To shi yasa in liman ya zauna wasu ke ɗaga hannuwa su yi addu'a da fatan ƙila wannan lokacin ne da Allah ya karɓa musu. Wasu suna cewa lokacin suhur ne na sahin Juma'a, asubar Juma'a, wasu suna cewa lokacin huɗu alfijir ne, wasu suna cewa bayan sallar asuba ne, wasu suna cewa lokacin walha ne, wasu suna cewa lokacin kiran sallah ne na farko, wasu suna cewa lokacin kiran sallah na biyu ne, wasu suna cewa tsakanin huɗuba ta farko da ta biyu ce, wasu suna cewa tsakanin azhar da la'asar ne, wasu suna cewa tsakanin la'asar ne zuwa magriba. Duk dai to kusan magana 40 Ibnu Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari. To wannan addu'a da wasu suke yi da fatan kila in tsakanin huɗuba ta ɗaya ce da ta biyu Allah ya karɓa musu wannan addu'a ne. Kamar bayan da nace ba a nafila, wannan shine abin da mazhabin Malikiya ta tafi, amma kamar Hanabila su suna nafila da cewar wani ya zo a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi na huɗuba sai ya zauna bai huɗuba ba, bai nafila ba. Sai manzo Allah ya ce kai nafila, sai ya ce a'a. Manzo Allah ya ce tashi kai nafila, sai ya tashi ya nafila. Da ya nafila shikenan suka ce to shi a hujja, tunda shi ya ɗauki ba ai ne ya zauna, manzo Allah ya ce tashi kai nafila. Sai su Malikiya suka ba su amsa da cewa to in an kuma a ƙa'ida ta usulu, wannan sahabin da ya zo ya zauna Annabi na huɗu ba, ai ba sabon shiga musulunci ba ne, inda ya san ana nafila me zai yi? Don haka zauna wanda ya yi ta ya nuna ya san me ba ai, shi yasa da ya zo bai yi ba ya zauna, saboda ya san abin da ya sani kenan na ba ai. Suka ce to wannan tashi da manzo Allah ya ce mishi ya tashi ya nafila, hikimar cewa ya tashi ai ta bayyana daga baya, domin bayan da aka gama sallah manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kun lura da wanda ya tashi ya nafila? Suka ce manzo Allah ya ce to yana buƙatar taimako, ku taimaka mishi. Sai aka ce to wannan cewar da aka yi ya tashi ya nafila don a nuna shi ne a gane shi yasa, wallahu a'lam. Amma wasu na nan akan cewa a iya nafilar, amma a mazhabin Malikiya ne ba a yi.
Sai tambayar wannan ta biyu ce, sannan malam, da matar mutum da iyayensa, wa ya fi haƙƙi wajen ciyarwa?
Matan mutum ta fi haƙƙi gare shi wajen ciyarwa matsawar su, don me ita mata ko mutum na da shi ko baya da shi, shi a ta haƙƙi ya ci da ita.
Kuma ko tana da lafiyar mu na gida da na asibiti, na ɗaya na kwance, maza da mata, yare da manya, na birni da na ƙauye, al'umma na sun salma musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira. Allah ya cikin iyayen mu da iyayen su, kafuta musu, saka musu da alkhairi, da malaman mu da malaman su, da shekaran mu da shekaran su, da ƴan uwan maza da mata, yayin da kanne, Allah ya cikin su, ya kafuta musu. Wanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani, Allah ya sa mu tashi da shi al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.